Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Kwanton Ɓauna, wallafar Nana Halima. Ido ya sauke daga ƙasa, wayarsa ya ga tana ƙara, ganin mai kiran ya sa ya ja ƙaramin tsaki, ya ɗauke kansa, sunan Jidda ya faɗo masa a zuciyarsa. Rintse idanu ya yi, zuciyarsa na bugawa, ya miƙe ya fita daga falon zuwa harabar gidan. Zaga gidan kawai yake yi shi kaɗai yana takawa har ya gaji, ya sake komawa ciki ya zauna ya fara aiki a laptop ɗinsa. A ɓangaren Waziri da Hajiya kuwa faɗi take, sau nawa zan faɗa maka cewa Aliyu ba zai mana aikin komai ba, gaba ɗaya ya canja ɗabi'arsa. Mu nemi wani ya bawa Asad wannan maganin, da yanzu mun wuce wajen nan wallahi. Ta faɗa tana kallon Waziri wanda shi ma ita yake kallo, ya ce ƙwarai da gaske maganar ki haka take, gashi ya kasa yin komai har kawo yanzu. Wasa da hankali yake yi mana, ya mayar da mu tamkar ƙwallo, ko ta ina buga mu yake yi san ransa, mu ma za mu buga shi kuwa san ranmu. Shawara ya kamata a canja, a saka wa Asad layar nan ya haukace kowa ya huta. Dan lokaci yana tafiya komai sake canjawa yake yi. Matar Asad in dai ta haihu komai ya riga da ya lalace. Dole ne mu san abin da za a yi kafin hakan ta faru, don mu ne a ruwa. Waziri ya girgiza kai cikin gamsuwa ya ce hakan za a yi. Abin da kika ce gaskiya ne, a cikin kwanakin nan Asad zai sauka daga mulkin nan. Ƙarshen wahalar mu ta zo. Lokacin nasara zai fara, ina jin hakan a jikina wallahi. Ta girgiza kai ta ce ina jin hakan a jikina nima. Kai ya girgiza shi ma kafin su rabu kowa ya kama gabansa, zuciyar kowa cike da ƙwarin gwiwar samun nasara a karo na babu adadi. Ita kuwa mom hankalinta ya tashi sai zagaye take yi a falon tana dukan hannayenta. Tana yi tana kallon Jidda da take zaune tana kuka sosai. Ta ɗauke kanta ta ci gaba da tafiya tana kallon sama, zuciyarta cike da tunanin mafita. Zama ta yi ta kalli Jidda ta ce Jidda, sanar da ni abin da kika yi wa Aliyu, idan baki faɗa min ba, ba zan taimake ki ba. Jidda tana kuka ta zube a ƙasa kusa da mom tana faɗin mom, dan Allah ki fara solving problem ɗin nan sannan ki tambaye ni kuma zan faɗa miki. In aka tsaya tambaya a yanzu rayuwata tana cikin hatsari, Aliyu zai iya aikata min komai, don Allah mom ki taimake ni kafin ya kashe ni. Ta faɗa tana sake fashewa da kuka. Ta kifa kanta a cinyar mom. Iman da ta shigo ta ji abin da suke cewa ta zauna kusa da mom ɗin ta ce, abin da mom take tambaya shi ya kamata ki fara bata amsa. Me kika yi masa har kike tsoron hukuncinsa haka? Mom hankalinta da yake a tashi ta ce, abin da ya kamata mu sani kenan, in ya so sai mu san ta inda za mu bullo wa al'amarin. Ki duba yanayin da take ciki fa, yadda ta rame ta lalace ga ciki a jikinta, duk ta koma baka kamar ba ita ba. Wai me kika yi masa ne? Jidda ta ɗago kanta daga cinyar mom ta ce mom, kawar da Aliyu shine abin da ya kamata a fara yi ba wannan tambayar ba. Idan abin da na yi masa ya bayyana ba ni kaɗai ba, hatta danginki da dangin daɗi sai abin ya taɓa su. Don Allah a yi gaggawar kashe shi tun kafin ya kashe mu. Mom ta kalli Iman ita ma ta kalle ta, kafin mom ta kalli Jidda ta ce ikon Allah, bakinki ba zai iya faɗan laifin ba kenan ko me? Faɗar ba ta da wani amfani. Jinta zai iya tarwatsa kunnuwanku mom, ku tabbatar an kashe Aliyu, idan ba haka ba dukkaninku sai zuciyarku ta kusan bugawa nan gaba. Ta faɗa da ihu tana ci gaba da kuka kafin ta baje akan kafet tana kuka sosai, ta ma manta akwai ciki a jikinta. Iman ta ce, ki sanar da mijinki mana, na tabbatar zai yi maganinsa tunda sama yake da kowa a garin nan. Jidda take kuka akan kafet ta ɗago ta kalli Iman, sai ta sake kwantawa tana ci gaba da zubar da hawaye. Hankalin mom ya kai ƙarshe wajen tashi, idanunta a waje take tunanin wannan irin laifi ne mai girma Jidda ta yi wa Aliyu haka da ta tsorata da hukuncin da zai aikata mata. Jiyan take kuka sosai ya saka mom ta ce, taso nan Jidda. Ta faɗa tana ba ta hannu, ta riƙe ta ta miƙar da ita, ta zaunar da ita kusa da ita, ta dafa kafaɗa ta ce, Aliyu ne ba kya so ki gani a raye ko? Kai ta ɗaga da sauri, hawaye na sauka daga idanunta. Wani yana bin wani ta ce, eh mom, rayuwarsa barazana ce ga tawa rayuwar, zai tarwatsa mana dukkan plan ɗin mu mom. Mom ta girgiza kai ta ce shikenan za a yi maganinsa kar ki damu, ko menene za a yi akan a ga bayansa, in dai hakan zai saka hankalinki ya kwanta. Rungume mom ta yi tana kuka bata ce komai ba. Mom tana shafa bayanta zuciyarta cike da zillumin ranar da laifin da ta yi wa Aliyu zai bayyana. Yadda ta ga ta tsorata sosai abin ya bata tsoro, tana da tabbacin akwai wani abin a ƙasa, amma menene, wani irin laifi ne mai girma haka? A ɓangaren masu tsaron ƙofa kuwa faɗi suke kai, wallahi Fulani mai babban ɗaki ce take tahowa, yanzu ya za mu yi, gashi Waziri ya ce kar mu bar kowa ya shiga ɓangaren nan.
Ba mu isa mu hana ta ba, mai tsaron ƙofar ya faɗa yana kallon ɗan uwansa wanda yake tsaye a kusa da shi. Kafin su yi wani yunƙuri, mama ta iso wajen ita da jakadiyarta. Dole suka zube a ƙasa suna gaishe ta. Ta ɗaga musu hannu ta nufi ciki, jakadiyar ta ta tsaya a baya. Mama tana shiga ɗakin da mai martaban yake kwance, ta ga kan gadon wayan babu kowa a kai, gabanta ne yanke ya faɗi. Ta dafe ƙirji, tana kallon ɗakin aka buɗe ƙofa aka shigo. Uncle ne ya shigo, ganin ta a tsaye duk sai ya ruɗe ya ce, "Ranki ya daɗe, yaushe kika shigo?" "Yanzu na shigo, ina mai martaba?" Ta faɗa tana sake kallon gadon tana kallon sa. Kafin ya yi magana mai martaba ya fito daga ban ɗaki, fuskarsa duk ruwa. Da alama alwala ya yi suka haɗa ido da mama, ta tsaya cak tana kallonsa, shi kuma ya ɗauke kansa ya zauna a gefen gadon, ya ɗauki wayarsa take gefe yana dubawa. Kallon uncle ta yi ta kalli mai martaba, ta sake kallon uncle ta sake dawo da kallonta ga mai martaba da yayi kamar bai ganta ba, yana zaune a gefen gadon yana amsa waya. Ta juya ta sake kallon uncle sai ta ga ya buɗe ƙofa ya fita ya kulle ƙofar. Ta sake kallon mai martaba da mamaki mai ɗauke da tsoro haɗi da al'ajabi. Ta kowa take zuwa kusa da shi, shi kuma ya ɗauke kansa tamkar bai san da wata halitta a wajen ba. Har ya gama wayar ya ajiye wayar, ta ƙaraso kusa da shi ta zauna kusa da shi ta ce, "Mijina kai nake gani ko kwa idanuna ne suke min gizo?" Idanunsa ya ɗago suka haɗa ido, ya ɗaure fuska matuƙa, sai ya sake ɗauke kansa daga kanta. Idanunta suka cicciko da ƙwalla, ta kwantar da kanta a kafaɗarsa tana hawaye ta ce, "Mijina ka yi min magana don Allah, kai nake gani ko kuma mafarki nake yi?" Hawayenta ya sa ya ɗago ta daga jikinsa, suka haɗa idanu, ya yi kamar ba zai yi magana ba kafin ya ce, "Ba mafarki kike yi ba, ni ne da kaina." Sai da ta ruɗe ta riƙe hannunsa tana faɗin, "Tun yaushe mijina ya farka ban sani ba. Ka san adadin damuwar da na shiga akan rashin lafiyar nan taka, amma shine har zaka tashi kana tafiya ba a sanar da ni ba?" Hannunsa ya ƙwace daga riƙon da ta yi masa, ya harɗe hannun a ƙirji yana kallon ta ya ce, "Kina so na farka ne dama?" Yanda ya kafe ta da idanu sai ta kasa magana, ta diriri ce ta rasa me za ta ce, ta sunkuyar da kai ƙasa ta ɗago. Ta ma rasa abin da za ta faɗa. Ganin hakan sai ya yi murmushi ya ce, "Tashi ki koma inda kika fito, sannan umarni nake baki kar wani ko wata ya san da wannan labarin ko da wasa. Idan kuma aka san hakan ya faru, ranki ne zai ɓaci. Dan na san ke kaɗai kika sani. Mijina ina zan je?" Ya kalle ta ya ce, "Inda kika fito nan zaki koma. Bana so na sake ganin ki a wajen nan har sai lokacin da kowa zai san na farka. Asad, Aliyu da Haidar ban amince dukkaninsu su san da wannan maganar ba. Idan kuma na ji a bakin su, na tabbatar ke ce kika faɗa." Sai ta fashe da kuka tana kallon sa, murya na rawa ta ce, "Mijina dan Allah ka yafe min, na san na yi abubuwa da yawa a bayan idanuwanka. Nayi ne sabida." Katse ta yayi kafin ta karasa ya ce, "Sabida son zuciyarki ko?" Yana kafe ta da idanuwansa masu kwarjini. Shiru ta yi, ta sunkuyar da kanta ƙasa tana kifta idanu. Ya ja dogon tsaki ya ce, "Baki fara ganin komai ba Rabi'a, baki ga komai ba a cikin abubuwan da kika shuka, yanzu ne kika fara girbar su. Tashi ki bani waje, bana son ganin ki gaba ɗaya." Jiki a sanyaye ta miƙe tana tafiya kamar mara laka, ta juyo ta kalle shi ta ga ba ma ita yake kallo ba. Ta ce, "Dukkan abin da na aikata na yi nadama, ba zan sake yin makamancinsu ba." Bai amsa mata ba, dole ya sa ta fita. Ya ja tsaki ya limshe idanuwansa. Dukkan abin da ta aikata suna dawo masa cikin kansa. Ya cije baki, shi kan bai taɓa ganin mace makira kamar ta ba. Uncle ne ya shigo ɗakin ya kalle shi ya ce, "Mubarak, ta yaya aka bar Rabi'a ta shigo a wannan lokacin?" Uncle ya ce, "Ranka ya daɗe, na fita ne ita kuma ta shigo. Su ko masu tsaron ƙofa ba za su taɓa iya hana ta shigowa ba. Da a ce ina nan ne zan san yadda zan yi na dakatar da ita, to bana wajen." Mai martaba ya ce, "Bana tunanin za ta iya yin shiru da bakinta ba tare ta faɗa wa 'ya'yanta ba. Faɗa musu kuma daidai yake da lalacewar komai." Uncle ya ce, "Babu abin da zai faru insha Allahu mai martaba. Allah ya huci zuciyarka." Ɗauke kai yayi kana ya ce, "Ina Asad ya je?" Uncle ya ce, "Babu wanda ya san inda ya tafi." Abba ya sauke numfashi yana girgiza kai ya ce, "Komai ya zo ƙarshe." Uncle ya amsa da faɗin, "Da izinin Ubangiji." Bangaren mama kuwa kuka take sosai akan gadonta. Ba ta taɓa jin da na sani akan abubuwan da ta aikata ba sai a wannan lokacin da ta tabbatar mijinta ya san dukkan wani target ɗinta na son ganin bayan kowa akan burinta. Tunawa da wani abun sai ta zabura ta fara zagaya ɗakinta tana girgiza kai tana faɗin, "A'a, ba zai san ni na aikata wannan laifin ba. Ba zai sani ba, idan ya sani na shiga uku na lalace." Ta faɗa tana ɗora hannunta a kanta tana ci gaba da zaga ɗakin hankalinta a tashe, tsoro duka ya bayyana a tare da ita.
Sai ta koma kan gadon ta zauna tana kuka ta yi tagumi. Shin ina 'ya'ya mazan da nake alfahari da su suke? Ta tambayi kanta don dukkaninsu su ukun bata san inda suke ba, balle ta neme su. Kai ta dafe, zuciyarta ta fara harbawa da sauri da sauri. Zazzabi yana neman rufe ta tunda mai martaba ya farka ba ta da kwanciyar hankali. Don ta san daidai yake da tonuwar dukkan asirinta wanda ta jima tana ɓoyewa. Kwankwasa ƙofar da aka yi ya saka ta kalli ƙofar, bata ba da umarni ba aka shigo. Ganin Haidar ne ya saka ta miƙe ta ƙaraso inda yake da sauri, ta riƙe shi tana faɗin, mahaifinku ya farka Haidar, na je na same shi a zaune yana magana har yana tafiya, me yasa zai farka yanzu? Me yasa sai da komai ya lalace mun zai tashi? Ta faɗa tana riƙe Haidar, shi ma ya riƙe ta don ya ga kamar bata cikin hankalinta. Gabansa ne ya faɗi jin abin da ta ce, ya zaro ido ya ce, mama, da gaske ne Abba ya farka? Abbana ya tashi har yana tafiya, zan je na gan shi mama. Ya faɗa zai fita, ta yi saurin dawo da shi ta ce, kar ka sake ka je inda yake, kuma ko da wasa kar ka nuna ka san ya tashi. Ba na so ya san na faɗa maka, ka rufa min asiri don Allah. Ta faɗa tana kuka sosai. Ya riƙe ta, hankalinsa duk ya tashi, ya zaunar da ita ya ce, shikenan mama na, kwantar da hankalinki, babu abin da zai faru, ki daina kukan nan don Allah. Ya faɗa yana riƙe da ita, gaba ɗaya jikinsa ya yi sanyi. Kuka take sosai, yana riƙe da ita har sai da ya ga kukan nata ya tsaya. Suhaima ta shigo, ya ce ta kula da ita, shi kuma ya fita. Har zai je inda mahaifin nasa yake sai ya tuna mai tace masa, sai ya fasa don baya son abin da zai haifar mata da matsala kamar yadda ta faɗa. A gidan Sarauda kuwa Rahama ke faɗin, inna da gaske ne fa ina son sa zan aure shi in dai kin amince. Inna ta ce, kin amince fa kika ce Rahama, kuna jin abin da take cewa ko? Inna ta faɗa tana kallon yayarmu da yaya Nafisa da kuma yaya Fariha da kuma yaya Shamsiyya. Yayarmu ta ce, to inna, tunda ta ce tana son sa, shi ma kuma ya ce zai aure ta, ba sai a yi ba. In kika duba inna, samari wahala suke yi yanzu. ‘Ya'yan masu kuɗi ma da kyau da komai suna zaune babu mijin aure, ina ga mu ‘ya'yan talakawa. Tunda har ya furta a bashi ɗin, kar mu bari ya suɓuce mana. Kin ga har yanzu fa babu wanda yake zuwa wajenta. Yayi Shamsiyya ta ce, ni ma dai abin da na gani kenan. Tunda kowa ya san asalin yaron nan, me zai hana ba za a barta ta aure shi ba, tunda dai yana so ita ma tana so. Mun san dai ya fi son Rauda da ita, tunda tun farko ita yake so, amma duk soyayyar da yake yi mata in Allah ya rubuta Rahama ce matarsa, babu wanda ya isa ya canja hakan. Yayin Nafisa ta ce, inna kawai a amince a yi abin nan, sai mu ci gaba da yi mata addu'a. Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi. Inna ta sauke numfashi tana kallon su ta ce, dukkaninku kun goyi bayan ta aure shi kenan? Yaya Fariha ta ce, to menene aibin hakan inna? Amma ai kun san Rauda yake so ba ita ba, ba kwa tunanin gori wata rana? Yayar mu ta ce, Allah zai kiyaye, babu abin da zai faru insha Allahu inna. Inna ta yi shiru kafin ta ce, yanzu duka sai na fito na ce wa ‘yan uwana zan aurar da ita nan da kwanaki kaɗan masu zuwa, hakan ai abin kunya ne, babu kunya a ciki inna. Wace ce ba ta da budurwa a cikin ‘yan uwan naki inna? Kowacce kuma burinta ta ga ta kawar da ita daga gabanta ta yi aure. Mu mun samu, me yasa za mu watsar da samun gefe? Inna ta ce shikenan, Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi. Suka amsa da amin. Yayar mu ta ce zan sanar da baba ta amince, ke ma kuma kin amince a yi komai a gama. Inna bata ce komai ba, suka ci gaba da hira kafin su je wajen Umma. Bayan kwanaki 2 biki ya gabato, ya rage saura kwana 2 kacal ɗaurin aure. Amarya tana ta shagali abinta tunda suka haɗu da Anas sau ɗaya bai sake zuwa ba don jinyar kansa yake yi, dauriya kawai yake yi yana zuwa, amma ba wai don son ransa ba. Da ya saka addu'a da neman zaɓin Allah a gaba, sai komai yake barin zuciyarsa, a hankali ya je na karɓar Rahama a matsayin mata a gare shi. A cikin kwanakin dai suna waya kuma babu laifi yana jin ta a ransa, yana ƙoƙarin nuna mata yana son auren nata, yana nuna mata ya karɓi ƙaddarar da Allah ya ƙaddaro musu. Ita ma kuma tana nata ƙoƙarin. Rauda ta tattara komai nata, Umma ta tura ta Bauchi gidan yayarta, ta ce sai an gama komai na biki sannan za ta dawo. Ana ta shagalin biki, dangin Umma da na baba da kuma na inna, kowa ya nuna tasa bajintar. Daman gidan amarya an gama zuba komai. Dan Umma bata ce uffan akan kayan Rauda da suke gidan ba, ta ce dukkaninsu abu ɗaya ne da ita da Rauda ɗin. Ranar Lahadi da misalin ƙarfe 11 na safe a masallacin cikin gari, dubban jama'a suka shaida ɗaurin auren Anas da Rahama akan sadaki ₦100,000. Bayan ɗaurin aure ya watse, ango ya zo gidansa amarya kamar yadda al'ada ta tanada. Ya yi namijin ƙoƙari wajen kawar da komai a zuciyarsa duk da Raudan bata nan. An yi shagali sosai kamar ba gidan ba. Dan abin da Asad ya aiko da shi a bikin kaɗai ya isa a yi komai na bikin har da canji. Aljihun baba cike yake taf. Shi yasa da an ce abu kaza zai bayar, haka har aka gama taron biki aka kai amarya gidanta kowa ya watse.
A kwance yake yana jin numfashi da ƙyar, hannunsa dafe da kansa yana juya kai da alama ciwon da kan yake yi masa ba ɗan kaɗan ba ne. Numfashinsa da ƙyar yake sauka saboda ciwo, ya rame lokaci ɗaya ya yi baƙi, kansa ya tare da gashi, haka fuskarsa kamar ba shi ba. A zaune mama take a gefensa riƙe da hannunsa, jikinta ya yi sanyi sosai, ta kalli Haidar da yake tsaye shi ma ya ce, "Yaushe ne tafiyar taku ne?" Kullum jikinsa sake gaba yake yi, ya koma kamar ba shi ba. Haidar ya ce, "An jima jirginmu zai tashi zuwa Indiya, amma ni mama jikin Asad sai nake gani kamar ba na asibiti ba ne." Mama hawaye take yi tana dafa da kanta ta ce, "Ban san me zan ce ba Haidar, mahaifinsa ya ce ciwon ku ba na asibiti ba ne, amma ya ƙi mayar da hankali a nema masa magani. Don Allah laifina sai ya shafi Asad? Duk soyayyar da yake yi wa Asad a ce yana kwance a haka, abban ku bai yi komai ba, kamar bai damu ba. Na shiga uku ne Rabi'atu, komai sake lalace min yake yi." Ta faɗa tana sake dafe kanta da hannayenta duka biyu. Haidar ya ce, "Za a tafi Indiya, tunda kina so a je can ɗin sai mu je insha Allahu zai samu lafiya." Haidar ya kalli Asad da yake kwance sai ya ga kamar magana yake yi, ya sunkuya da kunnensa yana sauraron abin da Asad ɗin yake cewa. Sai ya je yana faɗin, "Aliyu, mama Aliyu." Haidar ya ɗago ya ce, "Mama, Aliyu yake kira fa." Mama ta ce, "Wai ina yake tafiya ne? Ɗan uwansa yana kwance babu lafiya amma shi yana can yawon duniya da 'yan matansa." Haidar ya ce, "Ki yi haƙuri mama, ina Jidda matarsa?" Mama ta dafe kanta bata ba shi amsa ba don bata ma san me za ta ce ba. Kamar wacce ta tuna wani abu sai ta miƙe ta ce, "Kafin ku tafi Indiya akwai wajen wani malami da nake so na je na karɓo masa magani. Maganinsa ya yi tasiri sosai a kwanakin baya, ka jira ni." Ta faɗa tana fita, ta sauka ta nufi ɓangarenta. Bata jira Suhaima ba ta nemi driver ya ɗauke ta. Bai wuce ko ina da ita ba kai tsaye sai gidan su Rauda. Dawar Rauda kenan daga Bauchi, tana zaune kamar koyaushe, jikinta a sanyaye, ta rame sosai, sai hasken ciki da ta yi. Don a lokacin cikinta ya yi wata ɗaya har da kwanaki. Kasancewar ba ta laulayi ba za ka fahimci ma ciki ne da ita ba sai ka sani. Umma na zaune kusa da ita, gidan babu kowa, duk an watse daga su sai su kamar ba shi ne aka yi taro ba. Sallama suka ji an yi an shigo falon. Umma ta kalli wacce ta shigo tare da amsawa. Rauda bata juya ba tana zaune hannunta riƙe da ruwa wanda ta sha ta rage ta riƙe a hannunta, bata kalli wacce ta shigo din ba. Mamar take tsaye, Umma ta kalle ta ce, "Bismillah ki zauna mana." Jikin mama a sanyaye ta zauna ta kalli Umma ta ce, "Barka da gida." Umma ta ce, "Yauwa, sanda zuwa." Umma ta faɗa da mamaki ganin yadda ta yi maganar kamar ba ita ba har da murmushi. Kallon Rauda ta yi har lokacin bata san wanda ya shigo ba. Ta kalli Umma sai ta ji mugun nauyi ya danne mata ƙirji. Ta sunkuyar da kanta a ƙasa a karo na farko da ta yi hakan ga wani kafin ta ɗago ta kalli Umma ta ce, "Ba ta da lafiya ne?" Ta faɗa tana nuna mata Rauda. Umma ta yi mata wani irin kallo kafin ta taɓe baki ta ce, "Eh, ba ta jin daɗi." Mama ta ce, "Allah ya ƙara lafiya." Umma ta amsa da amin a taƙaice. Ta yi shiru ba ta sake magana ba, don so take ta ji abin da maman ta zo da shi kuma. Mama ta haɗiye yawo da ƙyar ta ce, "Alfarma." Sai ta ƙasa ƙarasawa ta yi shiru don kalmar ba ta zauna a bakinta ba. Don ba faɗata take yi ba. Ta sake buɗe baki da ƙyar ta ce, "Na zo neman alfarmar sake ganin malam a karo na uku." Umma ta numfasa ta ce, "To ai ba a gidan nan yake ba, ko kin manta ne?" "Ban manta ba, iso nake so a yi min kamar wancan lokaci, ina son ganin sa ne da gaggawa." Umma ta ce, "Ai tunda kun gana wancan lokacin, idan kika yi masa bayani zai gane ki, zai baki lokacin da zaki same shi." Mama a tausashe ta ce, "Emergency nake son ganin sa, wanda zai yi amfani da maganin Indiya zai wuce an jima kaɗan." Umma ta girgiza kai ta sauke numfashi ta ce, "To ga gidan namu shiru babu kowa balle a raka ki, sai dai idan a neme shi a waya in ya ba da dama sai ki je ki gan shi." Mama ta girgiza kai ta ce, "Babu komai, nagode." Umma ta ɗauki wayarta a gabanta ta kira Baba Malam har ta katse bai ɗauka ba, ta sake kira a nan ne ya ɗauka. Bayan sun gaisa ta sanar da shi dalilin kiran, ya ba ta amsa. Suka yi sallama ta kashe wayar. Ta kalli mama ta ce, "Ya ce ganinsa a yau ba zai yiwu ba gaskiya, sai dai ki bari zuwa gobe idan Allah ya nuna mana." Mama kamar za ta zubar da hawaye ta kalli Umma, muryar ta har rawa take yi ta ce, "Ina so na gan shi a yau ɗin nan. Matsalar take tare da ni a yanzu har ta fita baya." Umma ta ce, "To dai ga abin da ya ce, ban kuma san me zan faɗa miki ba bayan wannan." Mama ta ce, "A nema min alfarma a wajensa don girman Allah, maganinsa ya yi min tasiri matuƙa a kwanakin baya, yanzu matsalar da Asad yake ciki har ta fi wancan, don Allah ki sake yi masa magana." Mama ta faɗa kamar da alama ta manta da talaka kamar Umma take magana, jinyar take karyar da murya ba za ka ɗauka ita ba ce. Kana jin maganar ka san tabbas akwai damuwa sosai a ranta. Ambatar Asad da mama ta yi sai da gaban Umma ya yanke ya faɗi.
Amma sai ta jure bata nuna ba ta ce, "To ya kike so na yi miki? Na yi iya abin da zan iya tunda ya ce haka babu damar ganin sa ne a yau." Mama ta sauke numfashi, jikinta duk yayi sanyi, ta kasa farta komai domin bata san me za ta ce ba. Duka burinta akan maganinsa ne, gashi ba za ta samu a yau ba. Ƙarar wayar Umma ya saka Umma ta kalli waya, ganin mai kiran sai ta ɗauka ta saka a kunne. Ta yi magana kafin ta kashe, ta kalli mama ta ce, "Ya ce ki je nan da minti 20, idan kika wuce haka kuma ba za ki same shi ba." Nan take fuskar mama ta washe, farin ciki ya bayyana ta ce, "Yanzu kuwa zan je, na gode sosai." Ta miƙe tsaye ta kalli Rauda, nan take sai gabanta ya faɗi sosai, amma bata nuna hakan ba. Ta ce, "Allah ya baki lafiya." Har lokacin bata kalle ta ba, mama ta fita zuciyarta cikin farin ciki, amma wani ɓangare na zuciyarta mamakin kanta take yi, wai yau ita ce ta nemi alfarma a wajen ƙananan mutane kamar su Umma, har tana haɗa su da girman Allah. Tana fita Umma ta kalli Rauda ta ce, "Ke Rauda, sai na ji ta ce Asad babu lafiya. Kenan wanda yake tare da ke wane ne?" Nan take gaban Rauda ya buga, ta ɗago ta kalli Umma, ita ma ita take kallo ido cikin ido, ta haɗi yawo tana kallonta. Umma ta ce, "Naji ta ce shine babu lafiya, da alama jikin yayi zafi, kuma ciwon duk yanda aka yi ba na asibiti ba ne. Duba da yadda ta tashi hankalinta har take haɗa ni da Allah, kenan bayan ya daina zuwa wajen ki ya fara rashin lafiyar, ko kuma dama ba shine yake tare da ke ba? Ni fa jikina ya bani ƙaninsa ne a tare da ke ba shi ba," ta faɗa cikin tashin hankali tana kallon Rauda. Gaban Rauda ne ya ƙara faɗuwa, ta zaro idanu waje ta kasa magana, ta rasa me za ta ce. Tana kallon Umma ita ma cikin tsananin tsoro. Umma ta ce, "Bara dai babanki ya zo. Yana da kyau a bincika da kyau. Zuwan babarsa gidan nan ya saka ni a ruɗani. Tunanina yana bani ba shine a tare da ke ba, Aliyu ne." Rauda ta yi shiru tana sauke numfashi, hankalinta har ya fi na Umma tashi, ba ta da kuzarin da za ta nuna ne kawai. Umma ta kuma cewa, "In kuma Asad ɗin ne, kenan ba shi da lafiya, babarsa bata san har yanzu da aurensa a tattare da ke ba ko me?" Tabɗijan, gaskiya akwai sauran rina a kaba. Ita dai Rauda shiru ta yi, amma yanda gabanta yake faɗuwa Allah kaɗai ya san abin da take ji a zuciyarta. Mu sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade